Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokacin. Da fatan dai duk wanda ya buɗe wannan bidiyon Izzar So ya fito nema, to insha Allahu haka muke so. Akwai wani ɗan takaitaccen saƙo wanda muke so mu sanar da ku akan Izzar So tun da wurwuri, ba sai dare yayi ba a dinga samun matsala ga wayanda suke neman fim ɗin Izzar So. Don haka mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji dukkan abin da zan faɗa da kuma saƙon da muke ɗauke da shi akan Izzar So ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kai ga faɗa, idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka ta nan mai albarka, to kar ka manta ka dangwala mana subscribing kamar haka, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da kuma muhimman saƙonni wanda ya kamata ku dinga sani akan fina-finan da kuke yawan ziyarta kuna so ku dinga kallon fim ɗin. Da haka mai sauraro, kar ka manta ka danna subscribing ɗin kamar haka, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da zafafan sharshinmu da kuma zafafan saƙonnin da muke kawowa akan kowanne bidiyo na Hausa. Insha Allah za ka dinga samun irin wannan saƙonnin. Mun gode. Da farko dai mai sauraro, muna so gaya mana jerin jaruman da suka fi burge ka a cikin shahararren fim ɗin mai suna Izzar So. Muna so gaya mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon. Muna so gaya mana wani jarumi ne fi burge ka a cikin wannan jaruman da zamu lissafa kamar haka, kamar Matawalle, Hajiya Nafisa, Hajiya Sara da kuma Umar Hashim, sannan da MD da kuma PA, wato PN Hajiya Nafisa. Muna so gaya mana wannan jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ta fi burge ka. To mai sauraro, sannan kuma sai saƙon da muka ce insha Allahu za mu gaya maka na wannan shahararren fim ɗin mai suna Izzar So, domin kuwa duk abin da ya dangance shi ne. Muna so mai sauraro, akwai wani group wanda muka buɗe na shahararren fim ɗin mai suna Izzar So, ga link ɗin shi nan mun ajiye na description, maza ku je ku join da wannan group ɗin domin kuwa muhimman saƙon duk sun tattare ne a can. Sannan kuma insha Allahu duk wanda ya join da wannan group ɗin, insha Allahu to in sati ya bai da wata damuwa, akwai wani gudunmawa wanda za a dinga bashi insha Allahu wanda ya danganci fim ɗin Izzar So, ta ɓangare da ya danganci Izzar So, sannan kuma gudunmawa ta danganci Izzar So. Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alƙiblar So Episode 1. A ƙarnin da ya wuce akwai wata nahiya wacce aka yi, akwai wani yaro wanda ake kiran da suna Ibrahim. Ibrahim babansa yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi wanda suka shahara a daidai wannan lokacin a kuma zamanin, sannan kuma a wannan nahiyar. Duk da cewa baban Ibrahim mai kuɗi ne, sannan kuma ya kai ya faɗa aji a duk inda ya magana a cikin wannan nahiyar tasu. Amma kuma akwai wasu ɗabi'u ko kuma in ce muku halayya da Ibrahim yake yi wanda idan ka gan shi ba za ka taɓa cewa wannan babansa mai kuɗi ba ne. Ibrahim yana da wasu abokai guda uku, Salim, Umar da Abdullahi. A cikin abokanan nashi da muka lissafa muku guda uku, dukkansu babu wanda babansa yake da wani abu na ku zo a gani in dai ta ɓangaren dukiya ne. Sai dai kuma a cikin su ukun akwai masu ilimi. Duk da cewa Ibrahim ya yi karatu a makarantu da dama na kuɗi wanda baban shi ya kashe zunzurutun tsagwaron kuɗi domin ya ga Ibrahim ya yi karatu, alhamdulillahi kuma Ibrahim ɗin ya yi karatu. To amma kuma akwai wata ragama da baban Ibrahim yake so ya ɗora shi a kanta, wanda baban Ibrahim ɗin da ita yake yi, shi kuma Ibrahim ɗin bai gamsu da wannan abun ba, ko kuma ce muku bai da wannan abun da baban shi yake son ɗora shi ba. Lalle akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da Ibrahim, duba da yadda babansa yana da matuƙar dukiya sannan kuma yana da kuɗi, amma kuma abokansa talakawa ne. Sannan kuma bayan wannan abokan nasa wanda muka lissafa muku guda uku, akwai wata budurwarsa mai suna Maryam, wacce kaf ƙauyen an lissafa, an duba, an bincika, babu wata yarinya wacce ta kai ta ilimin addini da ilimin zamani sannan kuma da kyau baki ɗaya. Ana kiran yarinyar da Maryam, shi kuma Ibrahim sakamakon budurwarsa ce yana kiranta da allurar ruwa mai rabo ka ɗauka. Ya nemi mata wannan lakabin ne saboda wani abu, ko kuma in ce yarinya kusan ra'ayinsu ya zo ɗaya ne da ita, inda ita ma babanta ba kuɗi da shi ba, amma kuma yana da rufin asiri. Amma kuma yanayin tsarin Maryam a kuma ra'ayinta, ita ba duniya kawai ta sa a gaba ba. Duba da yadda baban Maryam yana matuƙar ƙaunar kuɗi sannan kuma yana matuƙar son duniya, baya so ya rabu da duniya, kamar yadda baya so ya bar duniya haka baya so ya rabu da kuɗi. Dama dama har baban Ibrahim, saboda baban Ibrahim wani zubi idan ya zauna zai yi jugum ita tunani, inda idan Ibrahim ya tambaye shi abu mai ke damunka, ina fitowa ya bayyana masa abubuwan da suka danganci duniya ne wani zubin suke bashi tsoro. Amma kuwa shi baban Maryam lissafin shi gaba ɗaya ba haka yake ba. Shi yana bayyana cewa ma wani lokacin yake ga iyalansa ko kuma abokansa shi fa babu wani lamari na duniya wanda yake tsorata shi. Saboda shi abin da ya fuskanci duniya kawai in dai da kuɗi to komai za ka yi. Amma kuma Maryam ta daɗe da gane cewa ita fa duniya ba kuɗi kawai take buƙata ba, akwai wasu abubuwa wanda take buƙata wanda insha Allahu in ka same su to za ka ji daɗin rayuwar zaman duniya da ta lahira baki ɗaya. Irin waɗannan kyawawan nazari da kuma kyawawan tunani da Maryam take yi suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ta sace zuciyar Ibrahim, wanda kaf garin yake ji ba wacce yake ƙauna, babu wacce yake ji zai iya aura in ba ita ba. Sai dai kuma kash, Akwai wani ƙuduri, ko kuma in ce muku akwai wani abu wanda baban Ibrahim ɗin yake so ya yi akan Ibrahim ɗin, wanda kuma idan Ibrahim ya sani ba lallai ya masa daɗi ba. Duk da cewa baban Ibrahim yana matuƙar ƙaunar Ibrahim, baya son fahimsa ko kuma abin da zai ɓata masa rai, sannan kuma yana bin dukkanin abin da Ibrahim ɗin yake so, duk da ya kasance shi ne uban. Amma kuma ta wannan ɓangaren Ibrahim shi kanshi yana tunani, ko kuma in ce muku yana ji a zuciyarsa cewa baban shi zai iya masa gaddama ko kuma ya ƙi abin da ya kawo masa. Duba da yadda baban Ibrahim, kamar yadda muka gaya muku a baya a farko, attajiri ne, mai kuɗi ne, babu wanda ya kai kuɗi a wannan nahiyar a daidai wannan lokacin. Yana so ne zai haɗa wurin Ibrahim da wani 'yar abokinsa wanda shi ma mai kuɗi ne, ba a yankin yake ba. Baban Ibrahim ya so ya gaya masa wannan magana tun yana ɗan ƙarami, tun yana kan makaranta. Sai kuma baban ya tsaya ya nazari, ya duba, ya ce idan na samu wannan yaron da wannan magana zan iya dagula masa lissafi ko kuma in sa komai nashi ya tsaya. Wannan dalilin ne yasa baban Ibrahim bai samu damar ya gaya masa dukkan abin da yake cikin zuciyarsa ba. Duk da cewa Ibrahim a daidai lokacin da babansa ya tsaya yayi wannan tunanin ba wai ƙaramin yaro ba ne, amma kuma a daidai wannan lokacin idan ya san idan ya gaya masa wannan abin zai iya bashi matsala ta ɓangaren karatunsa. Hakan ne yasa baban nashi bai ce masa komai ba, sai kuma a halin yanzu Ibrahim shi kuma ya tsunduma cikin soyayya da Maryam. Inda kuma baban Ibrahim ɗin bai fuskanci komai dangane da soyayyarsa ba, domin ko Ibrahim baya ba da kafa har babansa zai gane. Sai dai kuma akwai wani alama, ko kuma ce muku akwai wani al'amari ta ɓangaren mahaifin Maryam inda yake so ya kunno kai. Domin ko mahaifin Maryam kamar yana so ya gane cewa akwai soyayya tsakanin Ibrahim da kuma ‘yarsa Maryam. Duk da cewa Ibrahim yana da tsaro, ko kuma ce muku mahaifin Ibrahim yana ba wa ɗansa tsaro sosai wanda ba ko ina yake shiga ba, amma kuma duk da haka ba mahaifin Maryam yana so ya gane wannan soyayya tsakanin su. Saboda ganin haka ne mahaifin Maryam yake Allah Allah ya za a yi wannan abu ya tabbata, domin ko ya san babansa yana da matuƙar kuɗi, sannan kuma in dai ya kasance ‘yarsa ta auri Ibrahim, to fa lalle shi ma akwai wasu ƙudurrukansa wanda za su cika. To mai sauraron ma daidai wannan lokacin, dama an ce laifin daɗi ƙarewa, ka danna mana subscribing, ka danna ƙararrawa domin samun episode 2, wato Alƙiblar So episode 2 da zarar mun ɗora, domin kuwa a daidai nan muka samu damar dakatawa. Allah ya ba mu ikon karantawa, insha Allah sai a bidiyo na gaba za ku ji mu da ci gaba da yadda aka ƙare da kuma yadda abubuwan zai ci gaba da kasancewa. Assalamu alaikum masu kalamar sauraron a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon sharhin na Izzar So. To a yanzu kafin fara sharhi akwai wani sako wanda ya kamata ku sani akan Izzar So wanda za a saka muku na wannan satin, wato yau Lahadi. Don haka mai sauraro ka tsaya ka saurare mu da kyau, domin kuwa bana so kai missing din wannan saƙon, domin kuwa in baka saurari wannan saƙon ba to gaskiya akwai damuwa, saboda duba da yadda yau Lahadi, duba kuma da yadda shahararren jarumin naku wato Lawan Ahmad Umar Hahim a cikin Izzar So, wanda idan za ku kula kwanakin baya an ta ɗiban satuttuka wanda bai samu damar saka Izzar So ba sai satin da ya gabata. To don haka wannan ma kanan ka tsaya ka saurari dukkanin saƙon da muke ɗauke da shi a cikin wannan bidiyon namu. Idan ma wani wanda yake kallon shahararren fim ɗin ka ji wannan saƙon daga bakin mu, za ka iya gaya masa ba shi ya sha wahala ba ko kuma ya tafi na bulayi neman fim ɗin Izzar So. Don haka mai sauraro, kafin ka kai gajin dukkanin abin da muke so mu gaya maka na wannan saƙon, idan wannan shine farkon ziyartar ka tayar na mai albarka, domin wannan tayar mun buɗe ta sabuwa ne domin mu dinga sanar da ku irin waɗannan saƙonnin akan dukkanin wani series film na Hausa, domin ko za ku ji daɗin wannan tayar. Ku danna subscribing, ki danna subscribing, ka danna subscribing, ku danna subscribing baki ɗayan ku, ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wani bayani wanda kuke buƙata na fim ɗin Kannywood sabo wanda ake ɗauka. Domin kuwa akwai wanda zaka ji irin wannan fina-finan an tafi hutu ko kuma an ɗan yi wani bayani ba su sani ba. To insha Allah in dai kun yi subscribing a wannan tayar za ku dinga samun irin wannan rahotannin da kuma dukkanin wani bayani da wani important video wanda ya kamata ku sani insha Allah. Da fatan kun danna subscribing, kun danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe da kuma zafafan content ɗinmu da kuma zafafan muhimman sanarwa wanda za mu dinga saka muku a cikin wannan ta mai albarka. Ku danna subscribing, ku danna ƙararrawa. Da farko dai mai sauraro, muna so mu gaya maka cewa idan akwai wani dama ko kuma akwai wani ra'ayi a zuciyarka, muna so mu sanar maka da cewa akwai wani babban group katafare wanda muka buɗe insha Allahu na Izzar So ne. Akwai wani abu wanda za a ke a cikin wannan group ɗin wanda za ka ji daɗi sosai, wanda duk sati insha Allahu lokacin saka fim ɗin Izzar So ya insha Allahu in kashe ba ma sai an gaya maka ba, kai dai kawai ka je ka yi join da wannan group ɗin. Ga link ɗin nan a ƙasa mun ajiye muku, kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Bayan salama irin ta addinin musulunci, to barkanmu da warhaka. Ina miƙo muku godiya baki ɗaya ke ke ku ku ku. Ina miƙo muku godiya ta musamman. Da haka mai sauraro, Wannan bidiyo shine bidiyon mu na farko a wata mu mai albarka mai suna Usman Show TV. Da haka mai sauraro, kar kai kasa gwiwa, maza kai subscribing ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. So da farko dai mai sauraro, sunana Usman Suleiman Abubakar. Kafin bidiyon na mai dora, insha Allah za mu yi magana akan shahararren fim ɗinku mai suna Izzar So, za mu ɗan tattauna akan shi. Da haka mai sauraron ma daidai lokacin zaka iya ba mu lokacin ka zuwa minti 2, 3, abin da ya sama. Da haka mai sauraro, ko da hakan bai samu ba, ka ɗan tsaya ka saurara domin za abin da zan faɗa cikin wannan shahararren fim mai suna Izzar So za mu ɗan yi magana akan shi ne, kuma yana da matuƙar amfani dai kana kallon shahararren fim ɗin ka tsaya ka saurara. Da haka mai sauraro, kar ka manta ka yi subscribing ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora ba ta da ɓata lokaci ba. So da farko dai mai sauraro, za ka iya faɗa mana abu ɗaya zuwa biyu wanda ake a cikin shahararren fim ɗin mai suna Izzar So. Muna so gaya mana wace irin gudunmawa yake ba wa addinin Musulunci. Idan da hali ka rubuta mata hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon namu. Da haka mai sauraro, muna alfahari da kai, muna alfahari da ke. Kar ka manta, kar ki manta ku subscribing ku danna ƙararrawa domin kasancewa da ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora ba ta da ɓata lokaci ba. Sannan kuma mai sauraro, kar ka manta bayan ka rubuta mana wanne gudunmawa wannan fim yake bayarwa a arewacin Najeriya, muna so gaya mana wani jarumi ne fi burge ka a cikin shahararren fim mai suna Izzar So. Don haka mai sauraro, kar kai ƙasa gwiwa, kar ki ƙasa gwiwa, ko jaruma ko jarumi wanda ya fi burge ko ya fi burge ki, to kar ki damu, ki gaya mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan bidiyon mu. Sannan kuma masu sauraron mu, mai sauraron mu a daidai wannan lokacin, insha Allahu akwai wata gasa, wata babbar gasa wacce za mu saka a kan shahararren fim ɗin nan mai suna Izzar So. Kai da kawai mai sauraro ka tsaya ka ɗan saurari bidiyon nan nan ba da jimawa ba, insha Allahu za ka ji dukkanin irin gasar da za mu saka a kan shahararren fim ɗin nan mai suna Izzar So. Kamar dai nake ga muku a farko, kar ku manta ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing, sannan kuma ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda kun ga mun gaya muku sabuwar channel ce. Kar ku manta, kar ki manta, kar ku manta baki ɗayan ku. To a takaicen takaicewa dai mai sauraro, ba kuma muke so mu nuna maka ba, illa muna so mu nuna maka wannan fim mai suna Izzar So. Majority duk fina-finan da ake arewacin Najeriya Hausa fim, to insha Allahu na tunanin babu wani fim da zai kai shi a arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma mai sauraro, kar ku manta ku ba mu gudunmawa a wannan teta mai albarka mai suna Usman Show. Insha Allahu za ku dinga samun abubuwan da kuke buƙata a cikin wannan tashar mai albarka mai suna Usman Show. Mun ɗan yi wannan voice ɗin ne, amma insha Allahu zuwa gaba za ku ga abun mamaki da zai ke zo muku a cikin wannan tashar. Za ku yi mamaki sosai sosai, saboda za mu dinga zuwa da abubuwan da zai dinga jan ra'ayinku insha Allahu, zai kuma dinga burge ku insha Allahu. Kar ku damu, ba ku da kokonto ko kuma wani abun nan, insha Allah ba za mu dinga misleading ɗin time ɗin ku ba insha Allahu a cikin wannan. Duk abin da muka saka insha Allahu zai burge ku, sannan kuma za ku so abin insha Allahu, har kuma ku zo kuna buƙatar mu sake muku makamancin irin sa. To muna godiya sosai da lokacin ku da kuka ba mu. Sannan kuma idan ba ku manta ba, ɗan baya baya kaɗan wanda ba a wuce minti 1 ba, mun yi muku cewa za mu saka wata gasa ta shahararren fim ɗin mai suna Izzar So. To mai sauraro, a daidai wannan lokacin ba kowace gasa ba ce, illa muna so gasar da za mu saka a cikin shahararrun fina-finai da za mu lissafa guda biyu. Na ɗaya, na farko big one shine Izzar So, sannan kuma sai na biyu Bugun Zuciyar Masoya. Ko wani fim ana nan ana yin sa mai suna Bugun Zuciyar Masoya. To akan su za mu sa gasa guda biyu. Muna so mu ga adadin yawan mabiya wannan shahararren fim na Izzar So da kuma adadin yawan mabiya wancan shahararren fim ɗin shi ma mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Da wannan damar muke so za mu yi amfani mu ga adadin yawan wannan, mu ga adadin yawan wannan. Akwai wani sabon salo, sabon tsari, sabon bidiyo da za mu fara yi muku insha Allah. Bidiyon zai ci gaba da burge ku. Muna so ku fara ajiye mana alamun cewa kai idan kana buƙatar Izzar So ne shine fa burge ka. Muna so ku fara gaya mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan bidiyon mu. Sannan kuma idan kai Bugun Zuciyar Masoya ne fa burge ka, muna so ku fara gaya mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo. Idan kuma ba za ka iya zuwa kai mana comment a ƙasan wannan bidiyon ba, to kar ka manta, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kai ma akwai wata dama da za a sake baka. Ka duba ƙasan description ɗinmu, insha Allahu za ka ga wani link na WhatsApp guda biyu wanda aka buɗe group, akwai na Izzar So, akwai na Bugun Zuciyar Masoya. Sai ka zaɓa kawai, sai ka danna kai join, ka ɗan yi mana magana, muna nan muna sauraron ka. Sannan kuma in ka shiga cikin group ɗin ma za ga insha Allahu akwai masoya irin ka da dama, akwai masoya irin ka da dama a cikin shahararren group ɗin da za ka shiga insha Allahu. Kar kai ƙasa a gwiwa, kar ka bari a baka labari, domin duk abin da kake so ka fi ƙarfin.
Ka fi ƙarfin ka tsaya ka ne masa wasa. Da haka mai sauraro, kar ki manta, kar ku manta, kar ka manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, ku like, ku share. Mun gode, mun gode, muna godiya da gudunmuwar da kuka bamu na kallon wannan bidiyo.
Assalamu alaikum masu kallon da sauraron a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon sharhin na Izzar So. To a yanzu kafin fara sharhi, akwai wani sako wanda ya kamata ku sani akan Izzar So wanda za a saka muku na wannan satin, wato yau Lahadi. Don haka mai sauraro, ka tsaya ka saurare mu da kyau, domin kuwa bana so kai missing ɗin wannan saƙon, domin kuwa in baka saurari wannan saƙon ba to gaskiya akwai damuwa, saboda duba da yadda yau Lahadi, duba kuma da yadda shahararren jarumin naku wato Lawan Ahmad Umar Hahim a cikin Izzar So, wanda idan za ku kula kwanakin baya an ta ɗiban satuttuka wanda bai samu damar saka Izzar So ba sai satin da ya gabata. To don haka wannan ma kanan ka tsaya ka saurari dukkanin saƙon da muke ɗauke da shi a cikin wannan bidiyon namu. Idan ma wani wanda yake kallon shahararren fim ɗin ka ji wannan saƙon daga bakin mu, za ka iya gaya masa ba shi ya sha wahala ba ko kuma ya tafi na bulayi neman fim ɗin Izzar So. Don haka mai sauraro, kafin ka kai gajin dukkanin abin da muke so mu gaya maka na wannan saƙon, idan wannan shine farkon ziyartar ka tayar na mai albarka, domin wannan tayar mun buɗe ta sabuwa ne domin mu dinga sanar da ku irin waɗannan saƙonnin akan dukkanin wani series film na Hausa, domin ko za ku ji daɗin wannan tayar. Ku danna subscribing, ki danna subscribing, ka danna subscribing, ku danna subscribing baki ɗayan ku, ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wani bayani wanda kuke buƙata na fim ɗin Kannywood sabo wanda ake ɗauka. Domin kuwa akwai wanda zaka ji irin wannan fina-finan an tafi hutu ko kuma an ɗan yi wani bayani ba su sani ba. To insha Allah in dai kun yi subscribing a wannan tayar, za ku dinga samun irin wannan rahotannin da kuma dukkanin wani bayani da wani important video wanda ya kamata ku sani insha Allah. Da fatan kun danna subscribing, kun danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe da kuma zafafan content ɗinmu da kuma zafafan muhimman sanarwa wanda za mu dinga saka muku a cikin wannan ta mai albarka. Ku danna subscribing, ku danna ƙararrawa. Da farko dai mai sauraro, muna so mu gaya maka cewa idan akwai wani dama ko kuma akwai wani ra'ayi a zuciyarka, muna so mu sanar maka da cewa akwai wani babban group katafare wanda muka buɗe insha Allahu na Izzar So ne. Akwai wani abu wanda za a ke a cikin wannan group ɗin wanda za ka ji daɗi sosai, wanda duk sati insha Allahu lokacin saka fim ɗin Izzar So ya insha Allahu in kashe ba ma sai an gaya maka ba, kai dai kawai ka je ka yi join da wannan group ɗin. Ga link ɗin nan a ƙasa mun ajiye muku, kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum. Bayan salama irin ta addinin Musulunci, to barkanmu da warhaka. Ina miƙo muku godiya baki ɗaya ke ke ku ku ku. Ina miƙo muku godiya ta musamman. Da haka mai sauraro, wannan bidiyo shine bidiyon mu na farko a wata mu mai albarka mai suna Usman Show TV. Da haka mai sauraro, kar kai kasa gwiwa, maza kai subscribing, ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. So da farko dai mai sauraro, sunana Usman Suleiman Abubakar. Kafin bidiyon na mai dora, insha Allah za mu yi magana akan shahararren fim ɗinku mai suna Izzar So, za mu ɗan tattauna akan shi. Da haka mai sauraro, ma daidai lokacin zaka iya ba mu lokacin ka zuwa minti 2, 3, abin da ya sama. Da haka mai sauraro, ko da hakan bai samu ba, ka ɗan tsaya ka saurara domin za abin da zan faɗa cikin wannan shahararren fim mai suna Izzar So za mu ɗan yi magana akan shi ne, kuma yana da matuƙar amfani dai kana kallon shahararren fim ɗin ka tsaya ka saurara. Da haka mai sauraro, kar ka manta ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora ba ta da ɓata lokaci ba. So da farko dai mai sauraro, za ka iya faɗa mana abu ɗaya zuwa biyu wanda ake a cikin shahararren fim mai suna Izzar So. Muna so gaya mana wace irin gudunmawa yake bawa addinin Musulunci. Idan da hali ka rubuta mata hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon namu. Da haka mai sauraro, muna alfahari da kai, muna alfahari da ke. Kar ka manta, kar ki manta ku subscribing, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora ba ta da ɓata lokaci ba. Sannan kuma mai sauraro, kar ka manta bayan ka rubuta mana wanne gudunmawa wannan fim yake bayarwa a arewacin Najeriya, muna so gaya mana wani jarumi ne fi burge ka a cikin shahararren fim na mai suna Izzar So. Don haka mai sauraro, kar kai ƙasa gwiwa, kar ki ƙasa gwiwa, ko jaruma ko jarumi wanda ya fi burge ko ya fi burge ki, to kar ki damu, ki gaya mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan bidiyon mu. Sannan kuma masu sauraron mu, mai sauraron mu a daidai wannan lokacin, insha Allahu akwai wata gasa, wata babbar gasa wacce za mu saka a kan shahararren fim ɗin nan mai suna Izzar So. Kai da kawai mai sauraro ka tsaya ka ɗan saurari bidiyon nan nan ba da jimawa ba, insha Allahu za ka ji dukkanin irin gasar da za mu saka a kan shahararren fim ɗin nan mai suna Izzar So. Kamar dai nake ga muku a farko, kar ku manta ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing, sannan kuma ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda kun ga mun gaya muku sabuwar channel ce. Kar ku manta, kar ki manta, kar ku manta baki ɗayan ku. To a takaicen takaicewa dai mai sauraro, ba kuma muke so mu nuna maka ba, illa muna so mu nuna maka wannan fim mai suna Izzar So.
Majority duk fina-finan da ake arewacin Najeriya Hausa fim, to insha Allahu na tunanin babu wani fim da zai kai shi a arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma mai sauraro, kar ku manta ku ba mu gudunmawa a wannan tashar mai albarka mai suna Usman Show. Insha Allah za ku dinga samun abubuwan da kuke buƙata a cikin wannan tashar mai albarka mai suna Usman Show. Mun ɗan yi wannan voice ɗin ne, amma insha Allah zuwa gaba za ku ga abun mamaki da zai ke zo muku a cikin wannan tashar. Za ku yi mamaki sosai sosai saboda za mu dinga zuwa da abubuwan da zai dinga jan ra'ayinku insha Allah, zai kuma dinga burge ku insha Allah. Kar ku damu, ba ku da kokonto ko kuma wani abun nan, insha Allah ba za mu dinga misleading ɗin time ɗin ku ba insha Allah. A cikin wannan duk abin da muka saka insha Allah zai burge ku, sannan kuma za ku so abin insha Allah, har kuma ku zo kuna buƙatar mu sake muku makamancin irin sa. To muna godiya sosai da lokacin ku da kuka ba mu. Sannan kuma idan ba ku manta ba, ɗan baya baya.